Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ba guda ba. Yanzu mun samu Maraɗi da can ana sai da shinkafa, buhun shinkafa, wani ana cewa Alhaji Sabiu yana sai da buhun shinkafa jika 13.5 da dala 50. Su an ce su sai da 13 da rabi, 14, jika 14. Shi cikin firin da gwamnati ya ba da ma har ma ya rage dala 50 ciki. Lalle akan yadda gwamnati ya ce su ga yadda suka yi aka ce sun tsaida. Gwamnati ya ce za su sun mutanen gwamnati sun ce mana waɗancan za su ba mu akan 13 da dala 30. Mu yanzu zancen 13 da dala 30 ba mu samu, gashi muna zaune babu kaya. In suna iya su diba su gani, shi gwamnati ya diba su gani su ba mu koda akan 13 da dala 50 ne. In sun ba mu haka nan, mu wallahi na tabbatar da za mu saida ta akan 13 da rabi. Inda bayuwa a ce dan mutum guda yana mutum yana son saƙon shinkafa sai ya tashi ya yi tahiyya har can cikin gari ya tai dan ya samu shi akan 13 da rabi ke. Inda in ana biyan luwa na gaskiya, su da za su kawo da kaya bai kamata ba a ce suna sai da sako guda guda haka. Kenan mu nan da za mu iya ɗauka mu saida mutanen gari masu saida da kilo da abin nan duka wannan, yanzu cikin gari in ka ce kana son saƙon shinkafa ka samu aiki. Dole wai sai su ce sai an zo wajen su. Mu ya kamata a yi a diba a gani yadda ya kamata a ce kowane wani karce ga wanda yake kula da can ka bari ba rabonka ba ne ba. Dan abin da ka ba da sadaka ko abin da ka yi taimako da shi, shi dai ne rabonka.
A can jihar Damagaram kuma, jami'an tsaro na gunduma Gure, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu daga wajen al'umma, sun gudanar da wani binciken kwakwaf da ya ba su damar gano wani tarin makamai a arewacin yankin Tarmit ke cikin gundumar Tasker. Su dai waɗannan makamai, bayan jami'an tsaron sun tattaro su, sun zo sun kawo su, suka nuna ma shugaban gundumar ta Gure, wanda kuma ya yaba musu ya jinjina musu dangane da wannan jan aiki da suka yi da ke taimakawa wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wakilin Kasim Muntari ya aiko muna daga can Damagaram.
Ita wannan maɓuya wato ta makamai waɗanda kuma su kasance miyagun makamai ne, jami'an tsaro waɗanda ke kula da kare lafiyar al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya a ƙarƙashin inuwar Kwamandan Ali Abdurrahman, kwamandan ɗin gurfama na Garde Nationale wato na departement ɗin Gure, su ne Allah ya ba husa'ar daƙuro wato waɗannan miyagun kayayyaki a arewacin wato wannan Tarmit cikin departement ɗin wato ta Tasker. Wannan gagarumin aiki ya gudana ne da rana tsaka jiya wajen misalin ƙarfe 2 na rana, kuma duk da haka waɗannan jami'an tsaro ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi ƙoƙarin wato kamo waɗannan kayayyaki daban-daban. Kuma tubarkalla an nuna cewar akwai irin namijin ƙoƙarin da suka nuna na ƙwarewa kan aiki, sannan kuma akwai labaru da suka samu daga al'umma tubarkalla maza da mata na wato wannan yanki, alamar da ke tabbatar da cewa al'umma na goyon bayan dumu-dumu waɗannan hukumomi wato na sojojin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan wato CNSP. Kuma wannan maɓoyar miyagun makamai ta ba da damar sa hannu ga su jami'an tsaron akan wato wata bindiga mai ƙirar RPG set da wata bindiga mai ƙirar AK set, sannan da waɗansu miyagun makamai masu matsayin wato obi masu milimetar 81 da kuma milimetar 60, sannan akwai waɗansu miyagun makaman masu matsayin raket anti-char, su ma waɗanda aka samu wato guda biyu. Prefe na departement ɗin wato Gure ya yi unhwani da wannan dama, kwamandan Halidu Haruna, domin kawo safifiyar guda da sunan gwamnan jihar Damagaram, musamman ma kuma da sunan magabata na ƙasar nan tamu, a tsawon gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Tchiani da firaministan ƙasar mu wato Ali Muhammad Lamine Zeine, domin kawo safifiyar guda da yabo nagari zuwa ga waɗannan wato jami'an tsaro don irin ƙwarewa da suka nuna kan aikin su kuma aikin da suka gudanar da shi cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Ga kaɗan daga cikin abin da prefe na departement ɗin Gure ke bayyanawa gurin wannan sabga.
Gare ku hallo, in kuka ga al'umma duka kowane na ku saurara abin da suke nan suna faɗi. In kuka ji wani ɗan ƙwasan ka arena labari ko wani iri ne, a saurara da kyau, abin nan taka yiwa ya ceci rayuka da yawa. Don saboda wannan abubuwa idan aka hiddo su, wannan fa ana iya halaka mutane da yawa. Allah kaɗai ya sa adadin irin wanda ake halakawa. To Ubangiji Allah ya kare mu.
Misalar da kuwa ƙarshe, Wato albarkacin wannan sabga ta nuna ma al'umma irin waɗannan miyagun kayayyaki da aka samu a arewacin Termit Taskayar, an samu kasancewar magajin gari na commune urbaine wato ta Gure da kuma tubarkalla shika-shikan jami'an tsaro daban-daban wato na wannan yanki.
Duk dai a jihar ta Damagaram, a ranar jiya ne aka fara musabaka ta karatun Alkur'ani mai tsarki a gidan rediyon jihar Damagaram ɗin RGZ. Hakan ya zama al'ada saboda kusan kowace shekara akan shirya irin wannan gasar ta karatun Alkur'ani mai tsarki wadda magabatan jihar ke shiryawa tare da taimakon wasu manya-manyan malamai. Ga rahoton da wakiliyar Hawa Ali ta aiko daga can RGZ.
Musabaka ta karatun Alkur'ani mai tsarki karo na 16 da gidan rediyon sha Damagaram yake shiryawa, an wara shi ne tare da fatiya daga wato babban limami na Damagaram, sai kuma jawabi na shugaba na haɗin gwiwar makarantu na addinin Musulunci na ƙasa, Malam Muhammadu, da alƙalin alƙalai na wannan musabaka, Malam Ɗayyabu Malam Musa, wanda a cikinsu kowanne ya yi bayani bisa kan wannan musabaka, inda suka bayyana cewar za a gudanar da wannan musabaka ne a mustawa daban-daban kamar na izib 2, izib 5, izib 10, izib 15, izib 30 da izib 60. Suka yi kira ga dukkan al'ummar jihar Damagaram, birni da karkara, da kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Sai daga nashi waje, wakilin sultan na Damagaram, Alhaji Sanusi na Kandare, da sunan mai martaba sultan na Damagaram, ya sa albarka ga wannan musabaka tare da kira ga kowa da kowa ya sa hannun shi don ganin wannan wato musabaka ta Damagaram ta zamanto madubin dubawa. Daga nashi waje, shugaban gidan rediyon jihar Damagaram, Alhaji Kasim Mutari, wanda shine jigo na kirkira ita wannan musabaka shekaru da dama da suka gabata, ya yi barka da zuwa zuwa ga dukkan lokacin wanda suka halarci wannan shagulgula na buɗe wannan musabaka, kahin yake jinjina ma mambobin kwamiti da kuma na alƙalai.
Domin yau kusan in ce duk Damagaram ce ma a cikin wannan ɗakin magana. Ga wakilin gwamnan jiha da girma magatakarda, ga wakilin mai alfarma sultan na Damagaram, ga babban limamin juma'a da manya-manyan malamai da sauran almajirai da shugabannin ma'aikatu daban-daban. Alhamdulillah, saboda mun yi kira kuma jama'a sun karɓa. Abin da dai muke fata, albarka annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkar wato wannan wata, albarka Alqur'ani, muna fatan a yi wannan abin lafiya a kare lafiya.
Daga nashi waje, magatakarda na jihar Damagaram, a yayin da yake kaddamar da wannan sabga ta buɗe musabaka ta gidan rediyon jihar Damagaram, shi ma da sunan gwamnan jihar Damagaram da bai samu damar halartar wannan sabga ba, ya kai godiyar shi zuwa ga wato wakilai na gidan rediyon jihar Damagaram da ma kwamitin shirya wannan musabaka har ma alƙalai.
Ya zama al'ada ne a nan gidan rediyo, an wannan wata ya kama, a tsara wannan musabaka ta karatun Alkur'ani mai girma. A game da wannan aiki na Allah da ake yi, kuma kamar yadda kuka sani, magabatanmu na mulkin soji sun kwatanta lalle lalle suna tare da al'ummar musulmi. Alƙalai, aikin ku yana da wahala kamar yadda kowa sani ne, sanin daidai sai Allah, amma abin da ake so a kwatanta adalci.
Mu bayyana muku da cewar magatakarda Haru Mamman ya yi kira zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar jihar Damagaram, musamman ma malamanmu, na a ci gaba da yin addu'o'i na Allah ya kawo kwanciyar hankali ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar, ganin muna cikin wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda Bizo Bubakar zai zo muku da wani sabon shirin.